Wannan yaro Umar Awalu, ya ɗan shekara 23, wanda ke Sabon Gandu, muka je muka gidan shi. A gidan aka samu wayan wannan mariganya, rigar shi da jini a jiki. To haka dai muka fara, daga baya gaya mana su mutum biyu kuma.
Shi wannan Umar ɗin shine wanda aka ce marigayya ta ambaci sunansa a waya haka kafin?
Kwarai, ƙwarai, haka ne. To ita shine wanda ta ambata take cewa Umar da kai, har da kai, har da kai. To abinda bayanin da muka samu daga gare shi, da baban shi da ita mariganyan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi wannan yaron akwai wani kisa da aka yi na mata guda biyu a Tudun Yola a watannin baya da suka wuce. To shi ma mun ƙalubale cewa kai ka san wani abu, ya ce eh, shi ya yi wancan ma na Tudun Yola, kuma ita cikin matan biyu ɗaya ƙanwar mahaifiyar shi ce.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori. Ranka daɗe, barka da wannan lokaci.
Azradin, barkanmu da safiya.
Yayin da a Kano da ma sauran sassa na arewacin Najeriya ake ci gaba da alhinin mutane bakwai da aka yi wa kisan gilla a unguwar Ɗorayi, kamar wanne ƙarin haske kuke da shi ga jama'a jihar Kano?
To, ɓacin abin ya faru jiya, na tattara mutanenmu masu aikin kota kwana suka zabura ƙarƙashin jagorancin shi muƙaddashina mai kula da harkokin yau da kullum, operation kenan, da shi muƙaddashina, mataimakina na fannin bincike mai zurfi, da aka je wurin. To a wurin aka samu da aka kauda su zuwa asibitin Murtala Muhammed Specialist Hospital. To daga baya dai muka yi ta samun bayanai kamar yadda mai gidanmu Inspector General 'yan sanda kullum yake ƙara mana ƙaimi na mai aiki da bayanai na sirri wajen gano abubuwan da ke faruwa na tsaro da kuma irin wani ta'annati. To muka yi kamar yadda yake bamu oda, muka yi kamar yadda ya bamu, sai muka samu bayanai. To muka yi ta bi, muka yi ta bi, muka yi ta bi, har muka samu shi wannan yaro mai suna Umar Awalu, ya ɗan shekara 23, wanda ke Sabon Gandu. Muka je muka gidan shi. A gidan aka samu wayan wannan mariganya, aka samu wuƙaƙe, aka samu rigar shi da jini a jiki. To haka dai muka fara, daga baya gaya mana su mutum biyu kuma, mutum biyu da ke suke abun da shi, su kuwa muka je muka kama su. To mun kama wanda ake ce mashi Isiyaku Yakubu, akwai kuma Yakubu Abdulaziz. To mutum uku yanzu kenan muka kama.
Shi wannan Umar ɗin shine wanda aka ce marigayya ta ambaci sunansa a waya haka kafin?
Kwarai, ƙwarai, haka ne. To ita shine wanda ta ambata take cewa Umar da kai, har da kai, har da kai. To abinda bayanin da muka samu daga gare shi, da baban shi da ita mariganyan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
E, dama wasu suna cewa kamar rikici ne na zumunci haka, na dangi haka, kamar kun fara samun bayanai kan wannan?
To ba mu dai kai ga nan ba. Amma dai abin da muka lura shi wannan yaron akwai wani kisa da aka yi na mata guda biyu a Tudun Yola a watannin baya da suka wuce. To shi ma mun ƙalubale cewa kai ka san wani abu, ya ce eh, shi ya yi wancan ma na Tudun Yola, kuma ita cikin matan biyu ɗaya ƙanwar mahaifiyar shi ce.
CP, yanzu wannan abin da ya faru kamar wani irin darasi ya baku a hukumance da za ku iya ƙara tsaurara tsaro, saboda mutane suna cewa idan har a cikin gida da tsakar rana za a zo a faɗo a yi mutum irin wannan kisan gilla ɗin nan, yana nuna cewa kamar rashin wato tsarin tsaro ɗin nan har yanzu ba a inganta shi ba.
To, Hajji Zahraddeen, ka san tsaro kullum ba nan ba ne mu kaɗai. So muna namu ƙoƙarin don su mutanen Kano za su tabbatar muna yin patrol, muna sintiri a layi-layi, kuma muna sa ido ga abubuwan da ke faruwa. To su ma kamar yanzu irin wannan da ya faru, ya kamata a ce mutanen unguwa su ma sun sa ido ga me ke faruwa a unguwa. Sannan kuma in ka kalli abubuwan da ke tafiya, kamar ake magana abu ne na zuri'a zuri'a, Ya kamata kuma tarbiyyar yara daga farko aka taso aka yi sama tana da amfani, tana tasiri ga tsaro na gari da kuma unguwanni da ƙasar baki ɗaya.
To a shi wannan lamari da ya faru dai na Ɗorayi, an ce kamar su makwabtan sun ce ba ma su san abin da ke faruwa ba. Akwai wani abu misali watakila da za ku iya samun bayanai daga wurin su makwabtan haka, koko dai tunda dai su abin bai sun ce ba su san abin da ya faru ba shikenan?
Dole akwai bayan za mu samu tunda muna kai binciken yanzu, mun dan fara ne haka, to kuma a hankali hankali za mu kai gare su. Idan ka muna masu muna roƙo kuma da su buɗe zuciyarsu, su tarbe mu, su zo mu, su ba mu bayanai da kuma za mu ƙara faɗaɗa wannan binciken ta yadda za a kai ƙarshen abun kuma a gano ina ƙarshen zaren yake.
Wannan abu da ya faru a unguwar Ɗorayi ya sanya kusan gaba ɗaya arewacin Najeriya ana cikin alhini. Yanzu menene mataki na gaba da za a yi wanda za a tabbatar da cewa tun da shi gashi an samu wanda ma ya fara ikirarin cewa shi yana cikin wanda suka aikata laifin nan, an hukunci, kowa ya tabbatar da cewa ya zama izina?
To hukunci ba namu ba ne, mu namu shine bincike. To za mu bincike har inda za mu kai har mu kare shi, mu kai ƙarshen shi, to sai kuma kwashe su sai mu mika ma kotu, ita kuma kotu ta san abin da za ta yi akan doka.
Muna godiya sosai, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori.
Madalla.
DW Hausa, Hausa, Hausa.